إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 2, watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa garin Madina shekara 1441. Kamar yadda muka faro karatun wannan littafi, littafin Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420, wanda babban malami Abubakar bin Amin bin Sulaiman Al'ancawi ya yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda na faɗi cewa mun faro karatun wannan littafin, mun sanya wannan littafin ne a matsayin goron sallah, kuma muna fatan in Allah maɗaukin sarki ya yarda mu kammala shi yau, sati mai zuwa sai mu fara karatunmu na littafai. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A jiya, idan ba mu manta ba, mun yi karatu ne game da abin da ya shafi abubuwa masu yawa. Wasiya da malam ya yi wa ma'aurata guda biyu, wanda ya kai ƙarshen littafin Adabuz Zifaf. Muka karanta hukuncin mace ta yi wa mijinta hidima a gida, shin ya halatta ko bai halatta ba? Muka ga halaccinsa da kuma dalilai wanda shi malam ya kawo su. Yau idan Allah maɗaukin sarki ya yadda, za mu tashi a gaba na gaba ne ko gaban ƙarshe. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya mana gudunmuwa, ya taimake mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Za mu tashi shafi na 17. Malam ya ce: Almulhaqu fil huquqi zawjiyya min kitabi sahihi fiqh sunna للشيخ أبي مالك كمال بن السيد سالم ko. Almulhaq, abin da ake haɗawa, ake riskar da shi da wannan littafin, wanda ake haɗa shi ko ake riskar da shi a cikin littafin Adabuz Zifaf, shine fil huquqiz zawjiyya, game da haƙoƙi na ma'aurata. Daga lokacin da aka ce wane ya auri wance, to ita matan tana da haƙƙi akan miji, kamar yadda shi miji yake da haƙƙi akan matansa. To yau za mu ji menene haƙoƙin ma'aurata ɗin nan. Malam ya ciro waɗannan huƙuƙin ne min kitabi sahihi fiqh sunna, daga littafin sahihu fiqh sunna na babban malami Abu Malik Kamal bin Sayyid Salim. Malam ya ce: Unzurul kitab, ka duba littafi na 3, mujalladi na 3, shafi na 192 zuwa shafi na 215. Idan ka duba wannan littafin, za ka ga waɗannan hukuk ɗin da malam ya zayyano su. Ƙarƙashin wannan gaban sai ya ce a, ma'ana ɓangaren a kenan ko? Abin da zai magana a kai, Huququz zawj ala zawjatihi, haƙƙin miji akan matansa. Daga lokacin da aka ce wane ya auri wance, to ka sani kai kana da haƙƙi akan matanka. Kai da ka aure ta, to kana da haƙƙi a kanta. Saboda haka ku mata sai ku saurara ku ji waɗansu irin haƙƙoƙi ne mazajenku suke da shi a kanku. Jama'a, kun gane? Allah maɗaukin sarki dai ya fifita maza akan mata. Ya faɗa cikin Suratun Nisa, ya ce: "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd." Sannan cikin hadisi manzo Allah ya ce: "Haqquz zawji ala zawjatihi", haƙƙin miji akan matarsa, allau kanat bihi qarha qurha falahisatha ma addat haqqahu. Da a ce mijin wanda ya aura, mijinki, ke mace da kike saurare na, da a ce tun daga saman kan mijinki har zuwa ƙasan ƙafan mijinki ciwo ne mai wari, kullum kikan zo ki sa harshe kina tanɗa wannan ciwon. Manzo Allah ya ce baki ba da haƙƙin da ya kamata ki bayar na mijinki ba. Sannan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Law kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha." Hadisin Imam Tirmidhi. Annabi ya ce da zan umarci wani ya ma wani sujada, babu wanda zan umarta ya ma wani sujada sai mata zan umarce ta ta yi wa mijinta sujada. Kaji ya ce da zan yi umarni, to bai umarnin ba. Shi yasa ka ga ba ma kuma kowa sujada. Allah ka shiryatar da mu. Haƙƙi na farko, jama'a, za mu tafi a gurguje. Ya ce an tuɗi a hufi ma ya amuruha. Wajibi ne mata ta yi wa mijinta ɗa'a cikin duk abin da zai umarce ta. Duk abin da mijinta zai umarce ta, matuƙan wannan umarnin ba saɓan Allah ba ne, to wajibi ne ta yi mishi ɗa'a. Ya ce yi min kaza, to dole sai ta yi, matuƙan kazan nan ba saɓan Allah ba ne. In ko ya zama saɓan Allah ne, babu ɗa'a, ba za ta yi mishi ɗa'a ba. Domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a ma abin halitta ɗa'a wajen saɓawa mahalicci. Idan abin da ya umarce ta saɓan Allah ne, ta ce sam, amma in ba saɓan Allah ba ne, dole ta taimi shi biyayya. Jama'a, kun gane wannan? An tambayi manzan Allah game da a cikin mata wacce tafi alkhairi, sai annabi ya ce: "Allati tuti'ahu idza amara." Matan da tafi alkhairi cikin mata ita ce wanda take wa mijinta da'a cikin abin da ya umarce ta. Ashe idan baka yi rashin sa'a ba sai ka auri wacce zaka ce ta yi ta ƙi, to kaga ita ba ta da alkhairi kenan. Matan da tafi alkhairi shine ita ce matan da idan ka ce yi kaza, to za ta yi. Allah ka haɗa mu da irinsu. Na biyu, an tuƙirra fil baiti wala takhruju illa bi iznihi. Bayan mun ji na farko wajibi ne mace ta wa mijinta ɗa'a cikin duk abin da zai umarce ta. To haƙƙin shi na biyu, an tuƙirra fil baiti, ta tabbata a gidan, a ɗakin mijinta, ta tabbata a gidan mijinta, kar ta fita, kar ta zama motan ice, kowane lungu za a ganta, kowane saƙo za a ganta. Ta tabbata a ɗakin mijinta, ta tabbata a gidan mijinta. Amma yau yanda waɗansu matan suke, hatta masu siyan kwalba a ba da wannan abin mai kama da auduga, wallahi za ta ji ya zo cewa ta wajen gidansu yana matsa wannan abin, sai ta fito ta miƙa ita ma a bata. Bayan Allah ya ce wa ƙarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Yana daga cikin tabarrujul jahiliyatil ula mace ta fita ba ta da izinin mijinta ba. Shine an tuqirra fil baiti, ta tabbata ta zauna a cikin ɗakinta, wala takhruju illa bi izni, kada ta kuskura ta fita sai da izininsa.
Ko da ta kasance ta fi shi salary, ko da ta kasance ogashi ce a ofis, in za ta fita sai ta nemi izinin shi. Babban malami Ibnu Taimiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa la yahillu lizawja, baya halatta ga mace, an takhruja min baitiha, ta fita daga ɗakinta, daga gidanta, ta fita daga gidan mijinta, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wa idza kharajat bi ghairi iznihi, in kuwa da za ta fita ba tare da izinin mijinta ba, kanat asiya lillahi, ta zama mai saɓawa Allah. Hukuncinta hukuncin mai saɓan Allah ne da manzon Allah, kuma ta cancanci azaba Allah da wannan fitan da ta yi. Jama'a, kun gane? Ko da ya bata dama ta fita, ta ce za ta je gidan wane, sai ta wuce gidan wane da gidan wane da gidan ƙawayenta, ita ma ta saba ma Allah. Gidan da ya bata izini kawai nan ne za ta je. Kun fahimci wannan? Allah ka shiryatar da mu. Na uku daga cikin haƙƙin miji akan mata, an tuɗi'ahu idza da aha ilal firashi. Wajibi ne ta mishi da'a idan ya kiraye ta zuwa ga shimfiɗa. Jama'a, idan ya kira ta yana so zai biya buƙatansa da ita, ko da ta kasance tana kan tanda ne, tana kula da waina ko, to sai ya ce zo domin ya biya buƙatansa da ita, to dole ta mishi da'a, haƙƙin shi ne. Jama'a, kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da ar-rajulu mar'atahu ila firashihi, idan mai gida ya kira matan shi zuwa ga shimfiɗansa, fa abat an taji'a, sai ta ƙi zuwa. Kaga wannan matan ta raina mijin. To daga lokacin da ya kira ta ta ƙi zuwa, ai kaga dole zai fusata ko? La'anat hal mala'ika hatta tusbiha, inda daddare ne mala'iku za su ringa tsine mata har sai ta wayi gari. Idan mai ilimi ne, hankalinta za ya tashi, domin ta san wannan hadisi. Kaga illan mutum ya auri jahila. Allah ka kare mu. Wannan hadisin Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito. Wajibi ne ta amsa kiran shi ko me take yi. Akwai matan da suke cewa za mu zo, har sai ya yi bacci ya batta bata zo ba. Dama dubara take mishi, zan zo, je ka ba komai, zan zo. Ya kwana zero. Allah ka shiryatar da mu. To haƙƙinsa ne duk lokacin da ya kiraye ta, to ta amsa. Na huɗu, Allah ta'azana li ahadin ayyada kula baitahu illa bi iznihi. Kar ta kuskura taima wani izini ya shiga gidansa, gidan mijin nata, sai da izinin shi. Mai gida, Alhaji, aikuwa suwa ne za su kawo min ziyara, babu laifi a faɗa mishi, haƙƙin shi ne, amma da sharaɗi in yana nan. In ko yana wajen aiki ne, babu laifi ƙannanta su kawo mata ziyara, babu komai. Domin ya tabbata cikin hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi ya ce la ta'zanil mar'a fi baiti zawjiha, mace ba za ta yi izini a cikin gidan mijinta ba, tema wani izini, wa huwa shahidun, alhali yana nan, illa bi izini, sai ya ba da izini. In bai ba da izini ba shikenan, amma in baya nan to babu laifi, sai an nemi izininsa. Jama'a, kun gane? Haƙƙin miji ne a sanar da shi. Na biyar, Allah ta suma sauma taɓawu'in, kada ta kuskura ta azumin nafila. Azumin nafila, azumin Alhamis da Litini, azumin nafila, azumin ayyamul bid, azumin nafila, azumin Tasu'a, Ashura, duk nafila ne. Kar ta kuskura ta azumin nafila wa zawjuha hadirun, alhalin mijinta yana halarce, yana nan.
Illa bi izini, sai da izininsa, sai ta nemi izininsa. Kai kuwa za ka yi azumin Alhamis ɗinka babu komi, za ka yi azumin Litinin ka babu komi, to ita ba ta da dama matukan kana gida sai ta nemi izininka. In kuma ta yi ba ta ta nemi izininka ba, sunanta mai sabo. Amma in baka nan, to shikenan, babu laifi. Da ba kun gane? Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Bukhari, ya ce la yahillu lil mar'ati, baya halatta ga mace an ta suma, ta yi azumi na nafila, wa zawjuha shahidun, alhalin mijinta yana halarce, yana gari, illa bi izini, sai da izininsa. Amma azumin farilla ne, to baka isa ba kai kuma ka ce ke mu yau ne za mu ɗauka, ba za mu bi shugabannin nan ba, mu yau ne za mu ɗauka, kenan baka isa ba. Kun gane? Ba za ta yi maka da'a, domin mun karanta a sama an tuɗi ahu fi ma ya amuruha, amma idan bai zama sabon Allah ba, to wannan sabo ne. Maza, kuna jin haƙoƙinku ko? Kai kuma kar ka wuce ka je haƙƙin da ba naka ba. Na shida ya ce Allah tunfiƙa min malihi illa bi iznihi, kar ta kuskura ta ciyar da dukiyarsa sai da izininsa. Ta ɗauki dukiyan shi ta ciyar, ta baiwa waɗansu sai da izininsa. Kai ko kayanta ne ma baya halatta ta ɗauka ta gaba gaɗi ta bayar sai ta nemi izinin shi, sai ta nemi shawarar shi. Kun gani? Ya zo cikin hadisi wanda Abu Dawud ya fitar, annabi ya ce la tunfiqu imra'atun shay'an min baiti zawjiha, wata mata ba za ta ciyar da wani abu daga gidan mijinta ba illa bi izini zawjiha, sai da izinin mijinta. Ba ta da dama ta ciyar da wani abu daga gidan mijinta sai mijinta ya ba ta dama, sai ya yarda mata. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Amma idan irin ƙanƙaman nan ne bai ba su abincin da zai ishe su, babu laifi ta dinga ɗiba daidai gwargwadon abin da zai ishe su, kar ta yi almubazaranci, ta ɗibi daidai abin da zai ishe su. To ya halatta ta miƙa ma waɗansu? A'a, shine aka ce ba ta da izini. Ka san akwai namijin da sai ya ƙidaya hatta shinkafa in zai ba iyalin shi, sai ya ƙidaya saboda tsabagen matsolanci. Ƙananun sai ya ce to za su ci 30 30, idan aka dafa ai za su ƙara. Na bakwai, an taƙuma bi khidmatihi, yana daga cikin haƙƙinsa ta tsayu wajen yin ma mijinta hidima, wajen yin madalin ɗinta hidima. Jama'a, kun gane? Wa khidmati auladihi, da yin ma ƴaƴayen shi hidima, ta wanke su, ta shafa musu mai, ta sanya musu sutura, ta kula da tarbiyyansu, duk yana daga cikin haƙƙin shi da yake kanta. Ba wai za a ɗauko wanda za ta kula da su ba. Gaban farko ya ce ta tsayi wajen yin mishi hidima, ta dafa mishi abinci, ta kai mishi ruwan wanka. Ba matsala ba ne don ta shafa mishi mai. Ƙwarai da gaske. Idan an maka to ka zama ɗan iska. In dai an maka, domin ba ka da mata. Muna aiki da zahiri ko? Nana Asma'u diyar Abubakar Siddiq ta ce tana aure ne da Zubairu bin Awwam jama'a. Ta ce kuntu akhdumu Zubair khidmatal bait kulli, na kasance ina yin mai Zubairu dan Awwam hidiman dukkan wani hidima na gida. Hatta dokin shi, yana da doki, ita ke sa ido akan dokinsa, Ita ke zuwa ta yo mishi ciyawa. Wancan nan Asma'un diyar Abubakar ne Siddiq ne, halifan manzon Allah na farko, ɗan aljanna tun a duniya. Amma ta je bayan ta yi wa mijinta hidima a gidansa, sannan ta je har dokin shi ba ta bari, ta ba dokin abinci, ta yi mishi irin wannan tunnuƙen da ake musu hayaƙi, ta ba shi ruwa, ta kula da shi. Ba fa 'ya'ya ma ba. Amma ke kin ce a sai an ɗauko miki 'yar aiki, to sannu. In dai ya kyautata ya nemo miki, ki sani ba haƙƙin ki ba ne, ba haƙƙin shi ba ne, ba ki da haƙƙin ya ɗauko miki. Jiya muka karanta hadisin na Fatima diyar manzan Allah, aka ta je gida ta nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hannunta yayi kanta. Kai kuma ba a ce kamar da ita jaka ba, ba ta gama wannan aiki ba ga wannan aiki, kuma kai azzalumi ne baka taimakonta. Ai jiya mun karanta annabi yana taimakon matansa ko baya yi? Jama'a kun gane? Allah ka shiryatar da mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Na takwas, an tahfazuhu fi irdiha, ta kiyaye mishi mutuncinta. Kar ta dinga barin tsaraicinta ana gani. Kar ta dinga barin kare da doki suna ganin ma mijinta inda bai kamata su gani ba. Ta kare mutuncinta. Kun gane ko? Mace tana da murya biyu ne ko uku. Murya na farko wanda za ta yi da iyayenta. Murya na biyu wacce za ta yi da me mijinta. Murya ta uku sai wanda za ta yi da sauran. Daga cikin sauran akwai ƙanin miji. Wannan wasan ƙanin miji iskanci ne. Idan tana daka a hau baya, bayan wa za a hau? Ba daidai ba ne. Kuma yau duk ka je gidajen Hausa ka gani matsalar da ke faruwa ke. Ana samun ƙanin miji ya je ya kwanta da matan wanshi. Ana samu. Ya ƙyale suna wannan shegantaka. Su bi fa sai gansu a ɗaki wai suna kallo. Su biyu. Sai da ta ya haifan mashi ‘ya'yaye guda uku. Uku. Shi aka yi ma ƙwarai da gaske. Ba ka wannan wasan ƙanin mijin ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Shi dai abin da annabi ya ce la ya khulu wannan rajulun bin mar'ati, ko min ustazancinka, ko kai malami, ko kai head ne, kar ka ce ka saki labule suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya ce la ya khulu wannan rajulun, kuma kai anta minar rajuli. Face shedan shine cikon na ukun su. Kun gane? Ustazai a gyara taɗi. Wa auladihi, da ƴaƴayensa, ta kare mishi ƴaƴayensa. Wajibi ne ta san suwaye abokanan ƴaƴanta. Wajibi ne. Lokacin da yaro ya fara tasowa, haƙƙin iyaye ne su neman ma yaro abokanai. Kun fahimci Hausa? A unguwa kun san mutanen kirki, kun san mutanen banza. Yana fara tasowa, ya fara fita, to yaro kaman hadari ne, gashi nan ya haɗu. A matsayinka na mai gida, idan ka ga hadari ya haɗu, to za ka zo ne ka fitar ma wannan ruwan, koda ya sauko da hanya, yana saukowa gidanka ya fice. Idan ba ka ba ka bari ya sauko, to da kanshi zai ma kanshi da kanshi hanya. Haka shi ma yaro, lokacin da kaga ya taso, ka ce to zo. Ka ga yanzu ka fara zamowa mutum, Ina so in ganka da ɗan gidan Alhaji wane, da ɗan gidan malam wane, ɗan gidan malam wane, domin mutanen kirki ne. Amma ka ga ɗan gidan wane da wane da wane, kar in ganka da su. Domin Hausawa suna cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, kuma zama da maɗaukin kanwa. In dai ka ce za ka yi abokantaka da su, akwai matsala. Anil mar'i la tas'al anhu wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Ba ka sai ka faɗa mishi wannan. Duk lokacin da ka gan shi yana tare da waɗannan wanda ba su da tarbiyya, sai ka kira shi ka mishi nasiha, kar ka ɗunɗuma shi tukuna. Bayan kwana biyu ka ƙara ganin shi da su, ba faɗa maka ba? To idan kai na uku ni da kai, sai ka ƙara ganin shi da su, ƙyale shi. Wallahi je ka siyo mishi nama ma ka bashi da safe ko da rana, ba shi ƙwarai da gaske, ƙyale shi. Sai cikin dare yana bacci, ka zo da singlet ka ce, to yau za ka sha watsumani. Da Allah baba ka yaƙuri. In kuwa ka neme shi da rana, guduwa zai yi. In kuma ka ce a'a sai na, da Allah ba ku ga wani ba, abokanan nan nashi da kake tambaya su za su je su faɗa mishi, mai gidanku yana neman ka, kuma na gan shi da zabgegiyan bulala, zai gudu. Kar kuma ka ga wai suna wasa ka ce ka kawo musu bara. Domin idan ka kawo musu bara za su tarwatse. Ƙila ka kama ɗan da ba naka ba. To idan ka kama ɗan da ba naka ba, duk lokacin da yara suke zaune a ce ga baban wane ne, ko da ba kai ba ne, ka zama abin tono. Jama'a kun ga? A ka bari kawai gafarta malam. Zai kwanta bacci, kai kaman ba gan shi ba. Haɗa mishi shayi mai kyau, mai kauri. Wallahi ya sha yanda za ka jibgi ɗan kayanka. To wannan babu laifi. Babu laifi. To in ka mishi wannan, Allah ba zai ƙara ba. Shi zai fara, shi zai ba da labari ce kam, ashe boss ɗin naka ke da ƙarfi, ka ji boss. Amin, amin. Jama'a mun fahimci wannan? To wajibi ne ta sa ido. Haka nan abin da ya shafi tarbiyya na mata, ta sa ido. Wallahi in ba haka ba, yaron ka tun yana ɗan ƙarami sai gan shi da wani aski. Daga ina? Sai ce abokin shi wane ne suka je aka yi musu tare. Kaga ya ɓata maka tarbiyyar gida. Matasan mu wallahi ba 'yan iska ba ne, abokanansu ne ke ɓata su. Kaga yaro kana kai shi FCE, to shikenan idon shi ya buɗe, sai ya je kanshi da kanshi aboki. Wata kawai sai gan shi ya shigo maka da takalmi inci. Wa mali, haka nan dukiyarsa, wajibi ne ki kiyaye mishi haƙƙin shi na kiyaye dukiyarsa. Kar ya ce ya bar miki kaya a ɗakin ki, ya dawo hannun dutsen gugan shi an karya. Ya aka yi ga kwanukan ki ba a fasa ba sai nashi? Ke ma kin ga ba ki siya ma kanki zaman arziki ba, kin siya zaman tsiya. Kamata yi kafin a ɓalla hannun dutsen gugan shi, ya ga abubuwa naki ya farfashe. To wannan rashin kulawa ne da kayan miji da matanmu ba sa yi. Kayan miji sun ɗauke shi kayan banza. To haƙƙin shi ne wajibi ki kula da shi. Duk wanda ka ga, wallahi wannan na mai gida ne. Ɗaya can can. Ke, ƙwarai da gaske haka ake so ki tarairayi mijinki baiwan Allah. Da irin wannan ne matan da ba matan Hausawa ba suke ƙwacewa matan Hausawa miji. Sai a ce ai ta shigo ne tana zuwa gidan boka, ba wani zuwa gidan boka. Irin waɗannan shi ne abubuwan da maza suke so. Shi namiji yana so a tarairaye shi ne ko yana nan ko ba yana. Amma ya dawo gida, butan da zai kama ruwa yana tsakar gida. Bayan ya fita bar shi a ƙofa a ɗaki.
Allah ka shiryatar da mu. Na tara, haka ne ko? An tashkura lahu, ta zama mai godiya ga shi mijin, ta zama tana godiya duk abin da zai mata. To yau su suna ganin ai duk abin da za ka yi wajibi ne, awwalu ma yajibu ne ka yi musu. Saboda haka za ka zo ka ajiye, ba ta iya buɗe baki ta ce ta gode ba. Kuma annabi ya ce la yashkurullah man la yashkurun nasa, ba ya gode ma Allah don da ba ya gode wa mutane. Yau a cikin matasa, a cikin mutanenmu akwai wanda shi bai tarbiyyanci kanshi in ka kyautata mishi ya ce ya gode ba. Shi ko annabi cewa yayi man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Idan ba ku da abin da za ku sa kanka mishi da shi, ya ce ku yi mishi addu'a, ku ce jazakallahu bi khair. Shine isa matuƙa wajen addu'a. Amma ka bashi, wallahi zai karɓa ma a tsiyace, yana ganin ba fa abin da ya kamata ka bashi ba ke. Ba haka ba ne? Ka saba ma kanka duk abin da aka baka ce jazakallahu bi khair. Wani muna magana da shi a Kano, ban taba ganin shi ba, ya zo daga Kano da sallah, ya zo daga Kano zuwa gidanmu. A Facebook muka haɗu. Ya ce daga cikin abin da yake so na shi, duk sanda ya na yi wani rubutu to sai fa na ce jazakallahu bi khair. Ya ce wannan yana burge shi.
Allahu akbar. Ba da lada.
Wallahi abin da ya ce karantarwa ne na musulunci. Wala tajhada fadluhu, kada ta jayayya da falalan da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Allah ya ɗaura shi a kanta, saboda idan ya kyautata mata ta gode, duk abin da ɗauko ba ta gode. Kun gane? Wato ashirahu bil ma'ruf, kuma ta zamantakewa da shi da kyautatawa. Ta zamantakewa da shi bil ma'ruf, da kyautatawa. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah ya ce la yanzurullah ha la yanzurullahu ko ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Allah shine fa'il. La yanzurullahu, Allah mai girma da bawa baya kallo ila imra'atin, zuwa ga matan da la tashkuru li zawjiha, matan da duk bata godewa mijinta duk irin abin da ya mata. To Allah baya kallon wannan matan, an tashi ne ba zai kalle ta ba. Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisin. Kuma kaga zamantakewa da miji mummuna yakan kai mata zuwa gidan wuta. Wata rana annabi ya zo zai ma mata karatu, yana fara hudubatul hajji ya ce ittala'tu fin nari wa ra'aitu aktharu ahliha an-nisa. Kai na leƙa gidan wuta, na kai ziyara gidan wuta, na ga waɗanda suka fi yawa kwastomomin 'yan gidan wuta mafi aksarin su mata ne. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, hankalinsu ya tashi. Wata mata a tsakiyar taron al'umma ta miƙe a gigice ta ce wa malana aksaru ahalin nari ya Rasulallah, mai yasa muka fi yawa a gidan wuta? Faɗa mana dalili. Annabi ya ce abubuwa guda biyu, li anna kunna tukthirna la'ana wa takfurna al-ashir. Kuna da ɗabi'a guda biyu munana, tukthirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa da zagi, wa takfurna al-ashir, kuma kuna kafircewa mazajenku. Ka daɗe kana kyautata mata, idan ka saba mata ce me ka taɓa mu, ɗabi'an su kenan. Wani malamin mu matar ta ce mishi me ka taɓa mu, ya ce babban magana, na aure ki lokacin da kowa baya son ki, ɗaya kenan, sannan gidan da kike ciki gidana ne, wannan suturin da ke saya da shi na wani ku kenan in mutanen kawai sai ta fara ce algungun. Ai amsa ne zai bata, ita ne ta ce me ka taɓa mu. Kuma ɗabi'an su kenan, ka daɗe kana kyautata mata, wata rana za ta ce ba ni kuɗin anko, ka ce ba ka da shi. Ina nan faɗa gafarta malam, ka yi salari yau ka ɗauko 1000, domin a cikin maza akwai masu kyautata wa mata yanzu. Idan ya yi ji alat To ita ma za ta ji alert a ranar.
Ba da lada.
Ko 500 ko 1000 ce ke ma ga wannan. Bayan ya gama mata kawai ta riƙe ne ta sa kati ta kira 'yan uwa. Amma na rantse maka da Allah yanzu ka bata in za ta sa katin za ta yi magana sai da ta maka flash. Ka san haka ne? Na 10, an ta tazayyana lahu, yana daga cikin haƙƙinsa, wajibi ne mace ta dinga cin ma mijinta ado, ta ƙura a daka, shine wata ta jammala, ta ƙura a daka, ta ci mishi ado kuma ta ƙura a daka. Kalmomi ne guda biyu, ɗaya yana da ma'anan ɗaya, amma idan sun haɗu to kowanne sai ka ba shi fassara nashi na daban. An ta tazayyana lahu, ta ci mishi ado, wata ta jammala, ta ƙura a daka. Jama'a kun gane? Kar mace kullum ta zauna kamar an haɗarin mota da ita gaja-gaja, ki dinga cin ado. Wallahi wata matan idan ta buɗe baki sai kaga abin nan yana sarƙewa a tsakiya yawo saboda tsabagen yauƙi. Rabban da ta goge baki ya kai wata ɗaya. Wata kuma saboda tsabagen ƙazanta kullum a salatin faɗi za ta ɗauko zani ta ɗaura a ƙirji har yamma gobe. In kaga ta ci ado za ta unguwa. Ai ka kalla da kyau, idan suna gida cin adon da suke yi ba shi ne cin adon da suke yin za su je unguwa ba. Ana so ta ƙura a daka. To gafata malam ta zauna abun ba kyan gani, sannan ta ce mijinta idan ya dawo zai zauna ɗakinta har yana cin abinci yana kallonta. Kana cin abinci kana kai abinci ta daga hammata gasha tana ta kwaje kwaje, dan me ba za ka yi amai ba? Wallahi wata idan ka shiga ɗakinta abun bakin gani. Allah ka shiryatar da mu. Na 11, Allah ta munna alaihi idza anfaqat alaihi, kar ta kuskura ta dinga mishi gori idan ta cika mishi kuɗin cefane. Wa ala auladi, ko don taiwa ƴaƴayen shi hidima, min maliha, daga cikin dukiyarta, kar ta yi mishi gori. Allah mai girma da bawa ya kira masu imani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni, kar ku ɓata ladan sadakanku bil manni, da gori. Jama'a kun gane wannan? Nassin hadisi annabi ya ce, thalathatul la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Idan tashi inin kiyama akwai mutane uku Allah maɗaukin sarki ba zai kalle su ba, ba kuma zai musu magana ba, ba zai tsarkake su daga wuta zuwa gidan aljanna ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, Abu Zarrin shi ke ruwa ya ce, khabu wa khasiru manhum ya Rasulallah. Irin waɗannan mutane uku sun taɓe, sun yi asara, su wane ne ya ma'aikin Allah? Annabi ya ƙara maimaitawa ce, thalathatul la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mai ruwaya ya ƙara cewa, khabu wa khasiru man hum ya Rasulallah, sun taɓe, su wane ne ya ma'aikin Allah? Saboda fitinan irin halin da za su tsinci kansu a ciki, sai da annabi ya ƙara maimaitawa. Na farko annabi ya ce, almusbilu izarahu, duk mutumin da yake barin wandon shi ko babbar riga ko jallabiya ko jeans ya wuce idan sahu, wanda yake jan suturan shi a ƙasa, shine almusbilu, mai jan suturan shi, mai tazarci. Jama'a kun gane? A matsayinka na musulmi, hatta sutura ga akwai inda shari'a ce maka duk suturan da ya wuce idan sahu, ma asfala min alka'abaini fa fin nari, Duk suturan da ya wuce idon sahu to yana wuta ne. Kuma wallahi kai a matsayinka na wanda ya ɗinki kana da kamasho, kamar yadda mai aske gemu yake da kamasho. Gafata malam, ku kyautata sana'o'inku, ku kyautata nemanku. Duk wanda ya zo ya ce ni ina so a yi min tazarce ne, ka ce ina, ni tela ne na sunna. Ya ce ina so ka kwashe min wannan gemu, ka ce sam, ni wanzan ne na sunna. Shi kenan kawai. Amma da ku da 'yan tasha duk babu daidai, babu bambanci. Wannan ba daidai ba ne. Addalu alal khairi ka fa'ilihi, waddalu alal sharri ka fa'ilihi. Kaji almusbilu izarahu. Na biyu ya ce wal mannan, da mai gori, shine mahallin shahid jama'a. Allah ka kare mu. To saboda haka kin ji, kar ki kuskura. Ba yi da shi ya ce ki taimaka ki bani, ki ce jiya ma fa ni na yi, shekaran jiya ma ni na cika, bayan kwana 5 ma da suka wuce duk ka, to shikenan kin shiga. Jama'a kun gane? Sai ya ce me na 12, an tarda bil yasiri, ta zamo tana yadda da abu kaɗan da zai kawo ya bata, komin ƙanƙantan shi ki karɓo ki ba ki karɓa kawai, ki yi addu'a Allah ya sanya mishi albarka. To mu matanmu na yanzu akwai raini, sai ka bata da ƙyar ka iya samo ₦100 bayan kana da komi da komi kuɗin cefane, ta ce ba fa zai isa ba. Wallahi wannan abun shi ke sa waɗansu hawan jini. Jama'a kun gane? Wa taqna'a bihi, a samu zuciyanta ya karɓi wannan abun, shine ƙana'a, ta yadda da abin da mijinta ya bata. Wala tukallifuhu fawqa taqati, kar ta kuskura ta ɗaura mishi abin da ba zai iya ba. Kar ta mishi, ta shirya mishi ta ce kaza da kaza ƙarshen wata za a yi min, za a yi kaza, albashin shi nawa ne? Ki mishi budget ɗin da ba zai iya ɗauka ba, kar ki wannan. Allah taf'ala ma yu'dhihi, kar ta kuskura, haƙƙin shi ne, kar ta kuskura ta aikata wani abin da zai cutar da shi, wa yughdibuhu, kuma ya sanya shi cikin fushi. Ta kiyaye, kar ta ɓata mishi rai. Ko da ta ɓata mishi rai, to ta faɗa mishi kalamai wanda zai sa hankalin shi ya kwanta. To matan ba su iya, sai a hankali. Ta ce in ba shi haƙuri akan me, ba ni ma ɓata min rai, mijinki ke faɗa ya fi ubanki daraja, matsayin shi ya fi na ubanki, ubanki ba zai iya auren ki ba dan ya rufa miki asiri. Ba haka ba ne? Saboda haka ba daidai ba ne. Wai shi ne zai zo ba ta haƙuri saboda kin raina shi. Allah ya ɗaukaka shi fa. Shi yasa muka fara da buɗe karatunmu da kawo nassin Alƙur'ani, ar-rijalu qawwamuna ne 'alan nisa, ki san wannan. Jama'a kun gane? Saboda haka kin san mijinki, karatunmu na baya mun yi bayani, idan ran shi ya ɓaci me ake mishi a kwantar mishi da hankali. Na faɗa muku maza da iri-iri ne. Wani ustazu ne sai an ta karanto mishi Alƙur'ani, ba jinnu ba ne amma ƙur'ani za a ta karanto mishi, ce to babu komai. Amma wallahi wani ɗan duniya ne. Ba haka ba ne? Kar ka zama kai kuma mai naciya, za mu zo mu karanta. Don matsalin da ake samun mutanen mu kenan, akwai naciya. Kafin dai a aure zai ta kalallame ta da qala Allahu qala Rasul, amma tana shiga sai ta zama abin tausayi.
Wallahi ɗazu muka yi mitin, kai maza za su shiga wuta waɗansu akan matansu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗakinta ramukan da ke ciki ya ɓaci, babu leda, babu tabarma, babu komi. Abinci ba zai ba su abinci ba, kuma zai yana aiki. Gafata mana irin waɗannan kuma mutum ba zai yi haƙura da mata guda ɗaya ba sai ya ce zai ƙara aure saboda neman fitina. Za mu zo naku ai. Ayya, za mu zo. Na 14, an tuhsina mu'amalata walidaihi. To kun ji, ta kyautata mu'amala da iyayen shi wa ƙaribi da danginsa, ‘yan uwansa. Domin a yau mata ba sa baiwa iyayen mazajensu girman da ya kamata su ba su. Idan ka ji mace ta ce olsa, tana nufin uwar miji ne. Ta ce wayo olsa ya kama uwar miji, uwar miji. In kuma aka ce hawan jini, uban miji ne. Idan ta ce ai wallahi hawan jinin nan da ke gidan, tana nufin ubanka ne. Kai sai ka san irin zaman da za ka yi da ita. Irin wannan ai ba abokiyar zama ba ce wacce za ta ci mutuncin iyayenka, abokiyar zama ce. Annabin Allah, Annabi Ibrahim, ya zo yana tambayan matan ɗansa, yaya wani hali kuke ciki? Ta ce wu wannan yaron to ma ba mu abincin da zai ishe mu, kullum in ya fita sai kaza kaza. Ya ce to in ya dawo ki ce wani dattijo mai gemu ya zo mai kama kaza da kaza, ya ce yana gaishe shi kuma yana ba shi umarnin ya canza ƙyauren ɗakinsa. Wannan yaran za ku daina sa su ana. Kun fahimci Hausan da kyau ko? Ya canza ƙyauren ɗakinsa. Yana dawo ya ce to ubana ne ya ce in baki red card. Ƙwarai da gaske. Akwai dawowa? Ya zo cikin hadisi, manzo Allah ya ce la tu'zi imra'atun zawjaha fi dunya, babu wata mata da za ta cutar da mijinta a nan gidan duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, face sai matan shi cikin matan gidan aljanna ta ce qatalakillah, Allah ya tsine miki. Ai mu maza in gata ne, ko tai maka tsiya na aljanna za ta fito ta ce dalin ɗina ya haƙuri, mai daɗin magana ƙwarai da gaske. Ɗazu muke faɗin cewa mata suna da murya kala uku, daga ciki akwai muryan ai miji. To yanzu muryan miji shi ake ba mai kayan miya ko mai sai da zobe, ka ji ayya, amma kai sai maka muryan ƙatti, ba haka ba ne? A kan ₦5 ko ₦10 tana neman ragi, ka ji muryan da ya kamata. Wato ashe kina irin wannan muryan. Kaga katon banza ya ji arha, ya yi wata da zuzu, ko ba mai alar ya faɗa mana ba, shi kuma yana rushe ido, ai ba komai, ba komai, ya ji ya yi mana. Na 15, an ta Harisa alal hayati ma'ahu, ta dinga so rayuwanta ya ƙare tare da shi, kar ta dinga burin su rabu. Kun gane ko? Ta dinga son ta kasance tare da shi. Wala ta tsulubu talaq, kada ta kuskura ta nemi mijinta ya sake ta ligairi sababin shar'i, ba ta da wani sababi na shari'a ba, ba ta da wani dalili na shari'a ba. Kun gane ko? Annabi ya ce ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaq, duk matan da ta tambayi mijinta ya sake ta min gairi ma ba'asin, ba wani dalili, kawai dan kuɗin anko dan bai bata ba, to sake ni.
Kai ma banda kaddara, kalle ni kalle ka, kai ka san ni ba class ɗinka ba ne, ka ji class kuma suna faɗi. To duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili na shari'a ba, Annabi ya ce fa haramun alaiha ra'ihatul janna, ƙanshin garan gidan aljanna haramun ne gare ta. Yau in ba ka da shi ka shiga uku, sai ce a sake, bayan takarda ta, kana magana bayan takarda ta, ta rena ka, ka sa gaye, kai kuma ka tashi ka nemi sana'a. In ba ka ba, kana ji kana kallon matan nan wanda Allah ya ce naku ne, wallahi sai dai ka ga wancan suna kwashewa ƙwarai da gaske. Wani gaye ya zo ya same ni ke cewa wallahi yanzu na gane zan koma ustazancin da ne, matan nan duk sun fi kane ma ustazan nan. Na ce to dama ai da su ne, ko da da kaga ana baiwa a ga sai wanda aljanu suka buge ta, sai a ce wannan na malamai. To ai in ka kalli malaman wancan lokacin da su ƴan mata, sai ga sun yi daidai ƙwarai da gaske. Wai ya fa fara koyan karatu ne, sai ya zama ba wanka ba wanki, kullum dukun dukun, in kai magana kai san wai shi zahidu ne. Zahidu a ina? Ba wannan ba ne, gafarta mana. Kwanan na haka na ga wani, na san shi gaye ne, wai shi ma ya shiga makarantar zuhudu. Na ce to yayi. An tuhidda alaihi idza mata, sannan kuma taimishi takaba, taimishi takaba idan ya mutu. Idan mijinta ya mutu, za ta zauna taimishi zama na takaba arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Yau matan ba sa yi, musamman ma'aikata. Idan mijinta ya rasu, kwana 40 za ta yi ta fita. Umarni ne Allah maɗaukin sarki ya ce za ta yi takaba wata 4 da kwana 10 za ta yi. Amma za ka tana zuwa kasuwa, ta je sun da ɗaura su a mota, niki-niki a bayan mota, kuma takaba take, ta fesa turare, ta komi ta yi, wai takaba take. Wannan takaban zamani kenan. Haƙƙin shi ne in ya mutu sai ta yi wannan takaban wata 4 kwana 10 za ka tama. Sai dai in ya mutu ya bata tana da ciki, yana mutuwa shi kenan sai ta haife shi kenan, to gobe ta yi aure. Amma in ya mutu, ƙa'ida sai ta yi wata da kwana 10, ƙa'ida ke. Ya rasu ya batta babu ɗa, za a bata kashi, za ta ci rubu'i, 1/4. Idan akwai ɗa, 1/8. In ita ne ta mutu ta bar mijinta ba ɗa, gadon shi rabi za a bata, za a bashi rabi. In kuma akwai ɗa ko ‘ya ko ‘ya'yaye, kenan za a ba shi nawa? 1/4, sai ya koma gidan 1/4. Jama'a, mun gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A gurguje za mu ƙaraka wannan? Eh? Ka gana na ce mu ƙarike, ba wanda zai magana, amma sai na bayan na ce za mu ƙarike kuma ana ta magana. To ko mun ƙarike ko ba mu ƙarike ba, ni a nan zan ƙare, na tsaya nan, domin karatu na na gaba littafi nake so na shiga. Wannan shine maganan gaskiya. Lokaci da muka sa kuma yayi. Abin da muka faɗi na daidai, Allah shi ba mu lada, na kurakurai Allah shi yafe mana. Waɗannan masu littafi ɗin nan da suka yi, Allah maɗaukin sarki ya saka musu alkhairi. Zan bar al'amarin zuwa ga shi shugaban majalisin. Idan ya ce e a ƙarike, ba matsala, amma idan ya ce ba za a bar shi haka, ko kuma abin da nake so in ce, idan ya ce ranar Laraba mu ƙarike, za a ƙarike. Idan kuma bai ce ba, to ranar Laraba za mu zo da littafin Riyadus Salihin mu ci gaba da karatu. Abin da ne na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah, muna roƙon ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka ɗaukaki addinin Musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.